أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin iyawansa ya nuna muna wannan rana na Lahadi, wadda ta yi daidai da 7 ga watan Nuwambar, miladiya na 2021. Kuma muka haɗe da ku akan abin da 'yan uwa suka daɗe suna tsimaye. Allah ya yi, Allah ya yarda, a yau mun aza ɗigon ɗan ba wajen fara karatun risala amaliya ta Sayyidul Maraji'i a'lallahu maqamahu. Ina nufin a Sayyid Sadiq a Shirazi, wanda ladura ta koro mu zuwa karanta wannan risala amaliya. Hakan kuma ya faru saboda yawan samun waɗanda ke uduli zuwa ga marja'iyansa, hususan a Najeriya, Niger, Ghana da sauran ƙasashen da ake magana da harshen Hausa. Adadin yana yawaita a kowane rana da kowane dare. Mukan samu wasiƙu da risaloli na uduli da waɗansu muminai ke yi zuwa ga wannan marja'iyya mai albarka. Sannan kofi na risala amaliya ya taƙaita, wanda za mu iya miƙa shi ga waɗanda suke son fara taƙlidi da Sayyidul Maraji Sayyid Sadiq Shirazi. Wannan ya sa ‘yan uwa lokaci mai tsawo. Wannan ya sa ‘yan uwa a lokaci mai tsawo sun yi nemi a fara karatu a cikin wannan risala amaliya. Sha'ani irin na ɗan adam da kasawa, na yi ta jan ƙafa kafin Allah subhanahu wata'ala ya gwada mini wannan rana da wannan lokaci, wanda kuma insha Allah mun soma kenan har sai mun karance a wannan risala amaliya mai suna Al-Masail Al-Islamiyya. Ba za mu tafi a wajen bayani ko tsawaitawa akan ta'arifi na wannan shahararren malami, wannan bajimin marja'i, wanda ya zama abin buga misali a wajen juriya da dakewa, wanda yake shan kibau gaba da baya, wanda ka ce kafafen yaɗa labarai na duniyan musulunci, hususan Shi'a, ba a ƙirƙire su ba sai dan shi. Amma iko na Allah, kullum wannan shakhsiya ƙara haskawa take yi, kullum wannan marja'iya ƙara fantsama take yi. Saboda a baya ba ma jin cewa akwai da dora mu yi magana akan wani abu mai kama da haka.
Amma waɗansu suka ɗauki gabaran tallata wannan marja'in, Allah ya saka musu da alkhairi a kasantuwan aikin da suka yayi kyau, al'umma ta karɓa, wallahi al'umma ta karɓa. Balantana inda za mu kware muku labule, bal mu janye muku hijabi, da kun sha mamaki. Amma tana nan ƙarƙashin kara tana ci, za ta bullo. Sanda ta bullo za ta zama gobara daga kogi, maganinta sai dai Allah. Wannan misali ne wanda yake nuna muna cewa uslub na irhabul fikri baya nasara. Idan ka yi naka zaɓi, ka gamsu da shi, ka girmama zaɓin wani. Ni ina girmama mahaifina, ina ganin girman babana, ba na zagin babanka don kar ka zagi babana. Wanda ya san ƙadari da ƙiman marja'insa baya ɓacin marja'in wani, ko da wannan marja'in na London ne. Domin in ka zagi marja'in ɗan London, yana iya yiwuwa don shi shine a hujjansa tsakaninsa da Allah. Yana iya ya zagi wanda an marja'i na ƙwaran, wanda an wakilin Imamul Hujja. Kaga kai ne ka ja aka zagi wa wannan marja'in naka wanda shine na kirki, kuma an zage shi ne don me? Saboda marja'in London. Kullum muna kira ga 'yan uwanmu cewa hujjan da suke kafa muna cewa kar ku zagi su kafurta su zagi Allah da a bisa ƙetare iyaka da rashin ilimi, kuma ku daina zagin marja'in London dan kar a zagi wakilin Imamul Hujja a bisa jahilci da rashin ilimi. Amma mai dokan bacci ya buge da gyangyaɗi. Kai a lokaci ɗaya ka jazawa kanka zagin wani marja'i, a lokaci guda kuma ba ka son a zagi naka marja'i. Al'amarin yana da ban al'ajabi. Na yi shiru saboda ina ƙaddasa marja'iyya na, kuma ina girmama marja'ina. La da'iya wanda zai sa in gitta ma wani akan zaɓin da ya yi, domin siƙan da nake da shi nawa zaɓi ne, in sama za ta faɗo ba ya raba ni da shi. Haka nake kyautata ma zato, kai ma naka duk gumu baka bari. To dan me zan ɓata maka yana lokaci akan abin da ni na yi nawa zaɓi ba wanda isa an shi, kai ma na girmama naka zaɓi. Kullun ya amal ala shakilatihi. Amma irin waɗanda suke basa da hikima, irin mutanen da ba su san hali na zamantakewa ba, irin mutanen da suka mai da hikidi ruwan sha abincinsu, waɗanda ke kwana da hikidi su wayi gari da hikidi, ba sa iya jimiri su jure jin motsin wata shaksiya ba wadda suke wa hidima ba, sai suka bi hanyoyi irin na ƙarya da yaudara ga busafa. Shi ko yadda al'amarin yake, dusan da kai yaudari wani wawa guda, ka yi ma wani wawa yaudara, to idan ka yaudari wannan wawan, hakan zai sa masu hankali 10 su faɗaka. Irin wannan nizami Banu Umayya sun gwada shi, sun yaƙi Imamu Ali alaihi salam, sun samu dama a Sham, wanda wannan daman da suka samu a Sham sun faɗa akan manabir cewa Imamu Ali alaihi salam wal iyazu billah mulhidi ne, Ali baya sallah, bal annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa yana cewa lalle iyalan gidan Abu Talib ba masoyana ba ne, da maganganu da ire-irensu da yawa da suka zuba sama ga mimbari 80,000 a duniyar musulunci ake la'anta da zagin Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam. Amma wa fi nihaya Banu Umayya sun yi asara. A yau ga mu muna tsine musu, ga mu yau muna gaisuwa ga Imamu Ali duk inda aka ambace sa salamullahi alai, muna la'ana da tsinuwa akan Banu Umayya da iyayensu, irin su Abu Sufyan la'natullahi alai, irin su Hindu la'natullahi alaiha, irin Muawiya Tsinanne la'natullahi alaihi. Yau ga mu muna tsine musu. Duk aikin da suka yi a baya, duk bakan siyasansu ta tafi banza. Allah ya ƙi yarda, sun so su buce hasken Allah, Allah ya ƙi sai ya cika haskensa. Haka sha'anin al'amari yake in na Allah ne, hannunka ya yi gajere, harshenka da ƙusashe ne, alƙalaminka ya kare, goran tawadanka ya kafe, wajen cewa za ka iya yaƙan wani abu da Allah ne ya tsaya masa, ba za ka iya ba. Fi nihaya za ka yi ƙarshe al'amarin ya koma asara a kanka, a koma wani zamani ya zo da kai ne za a dinga la'ana, irin yadda Muawiya ya asasa la'anan Imamu Ali alaihi salam. Yau zamani ya zo ana tsinewa Muawiya ɗan Hindu la'anatullahi alaihi. Idan ya kamata wayannan mutane su ɗauki tajariba da abin da ya faru a baya, wanda ya kai lokacin da aka kashe Amirul Mu'minina Ali alaihi salam a masallacin Kufa. Abin da wayan suke cewa a Sham, awa Ali yusalli, har Ali yana sallah? Haka siyasa take aikata aikinta, takan mayar da sama ƙasa, ta mayar da nagari mugu, ta mayar da mugu nagari. Aikin siyasa ne, mun san shi. Akwai wani labari mai matuƙan firgici wanda wani mutum ne ya je a Sham, ana ganiyon ƙiyayya da gaba da Banu Hashim. Sai ya tarar da wani tsoho bakin ƙofa zaune, sai ce ma wannan tsohon, ya nemi tsohon ya bashi ruwa ya sha. Sai ya ji ya ce, ya Hassan, Hussein. Sai yara biyu suka zaburo. Sai ce, wannan baƙo ne, ka bashi ruwa ya sha, daga baƙon ne, daga ga alama daga Hijaz yake, bashi ruwa ya sha. Bayan da ya sha ruwa sai ya ji daɗi wannan mutumin, ya ce, ya yi murna, ya ce, tsoho, Allah ma albarka. Ya ce, me ke faruwa? Ya ce, a wannan garin na Sham an gina su akan ƙiyayya da gaba da iyalan gidan annabin rahama. Duk sanda na shigo, sunayen 'ya'yansu Mu'awiya, Yazidu, Sufiyanu, Khalidu zuwa. Ya ce, kai ɗai ne a Sham na ji wanda ya raɗa ma ɗansa suna Hassan. Sai wannan tsohon ya yi dariya. Ya ce, ai abin da ka faruwa, mutanen Sham ɗin da kake gani ba ƙananan shirgaggu ba ne. Za ka ga sun samu ‘ya'yansu sunan masoya Allah, amma kuma ka ji uba yana zagin ɗan. Sai ce, aha, ce eh, za ka ji sun samu ɗansu sunan Mu'awiya, Khalidu, Amru, amma kuma suna zagin su. Ya ce, to ni da ni an kare da wannan haɗari, sai ni samu ‘ya'yana sunan maƙiya Allah. Ya ce, wayan nan da ka ga nasa, saboda ina da yawan zagi, kaga duk wanda na zaga da ma na zagi banza. Ban sa mai sunan Muawiya ba, ban sa mai sunan Yazidu ba, ban sa mai sunan Sufyanu ba, da abin da ya kama da wannan. Sai mu wannan mutumin ba zata, ya ce, ah, na shigo Sham ina zaton kai ne fiyayyen duk mutanen Sham, amma yau zan fita Sham ina mai tabbacin kai ne mafi sharrin duk mutanen Sham. Yanzu da ka samu ɗanka suna Hassan da Husaini, ba kasa ba ne don kana itikadi da ƙaunarka ga manzan Allah da Fadima da ɗiyan manzan Allah, a'a, dan ƙiyayyakar da su ne. Ce haka ne. Mu kalli yadda siyasa ƙasa ga shekara 20 ta mai da a duniyar Larabawa, duk da annabi ya bar duniya, kamar shekara 20 da wani abu, amma duniyar Larabawa ta koma itikadin Hassan ba musulmi ba ne. A duniyar Larabawa, annabin Allah da ya bar duniya, Bai shekara 20 ba sai da duniyar Laraba ta fara itikadin Imamu Ali alaihi salam ba musulmi ba ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya bai shige shekara 20 ba, sai da al'umman nan ta dinga zagin Imamu Ali da ɗiyarsa Fadima Zahara da Hassan da Husaini a bisa mimbari. Manzan Allah ya bar duniya bai shige shekara 20 ba, har sai da al'umma ta dinga kiran Husaini ɗan tawaye khariji. Billahi alaikum, idan annabin rahama al-muharrir al-a'zam salamullahi alai da ya bar duniya ba a shige shekara 20 ba, aka yi khaldul auraq, aka mai da 'ya'yansa wajen musulunci. Inawa ga wanda shi kuma wani malami ne, wani marja'i ne, wanda wata gwamnati mai ƙarfi ke fuskanta. In an kai sa'a ya tsaya ɗan London, to ai an yi katari. In an tsaya a na yi sa'a. Al'amarin da ya kai Imamu Ali di'aya da kamfe ya maida shi kafiri, ya maida shi mulhidi, di'aya ta kai aka iya ana hawan mimbari duk jima'a a tsine ma Imamu Ali alanan, ana kallon kusaci ake nema ga Allah da tsine ma Ali alaihi salam, saboda gwamnati ta yi aikinta. Ina wa wani marja'i, ina wa wani malami da bai da ƙarfi, bai da dubara. Ku yi naku aiki, mu mun so maganin aikin Allah, kuma Allah zai gwada ma wa'annan mutane kuskuren su, cewa ba a rinjayar Allah idan ya ce zai yi sai ya yi. Babu wanda ya gitta ma abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta. Saboda haka wannan marja'iyya, alhamdulillah, duk da wa'yansu sun bi wani hanya na yaudaran kai, sun ce wai sun gama aiki, komi ya ƙare, ba za ta zauna a ƙasansu ba. Ku ba Ismail Garba Arrafidi wani ɗan lokaci kaɗan, za ku sha mamaki, za ku san ta zauna kuma ba za ta tafi ba da inayan Allah. Yadda kake da zaɓi nan kai yi naka, wasu a harari ‘ya'ya ba bayu ba, ‘yantattu masu neman gaskiya, ba maɓarnata ba maƙaryata, suna nan suna canza sheƙa. Kuma za ku tabbata abin da nake faɗa muku. Wasa tazkuruna ma aqulu lakum, wallahi za ku tuna abin da nake faɗa gare ku. Saboda haka da inayan Allah subhanahu wata'ala, a bisa ga ɗalab da ƴan uwa da yawa ke yi da kwararowa da ake a cikin marja'iyya ɗin, ya nuna akwai buƙata masa mufassara ita wannan risala amaliya da harshen Hausa don waɗanda suka shigo wannan marja'iyyan su zama su amfana da ita wannan marja'iyya ɗin. Kamar yadda na faɗa, ba za mu je mu bi bayanai akan waye shi ba, kamar abin da Mutanabbi a wata waƙa da yake yi yake cewa: wa iza statala shay'u qama bi nafsihi wa sifatu daw'u shamsi tazhabu batila. Idan abu ya tsayu, ya miƙu da kansa, ya girku, yakan tsayu da kansa ne. Siffanta hasken rana yakan zamo wa aikin banza. Babu buƙatan marja'in da ya haura ma ya kusan shekara 40 ya fitar da maluma daban-daban, ya yi rubuce-rubuce, ya yi hidima da yawa a duniyan ilimi, a hauza ilmiya. Ba buƙatan za mu tsaya mu ta bayani a kansa a wajen shiga risalansa al'amaliya. Amma abinda ba za a rasa ba, shi wannan mai wannan risala amaliya, Sayyid As-Sadiq Al-Husaini Ashirazi, a'lallahu maqamahu, an haife sa ne a ranar 20 ga watan Zulhijja a shekarar miladiya na 1360 a Karbala al-Muqaddasa. Nasabansa Da tana tuƙewa zuwa ga kakanninsa ma'asumai alaihimu salam. Shi yana daga 'ya'yan Zaidu Shahid bin Imamu Zainul Abidin bin Imam Muhammad bin Imamu Ali bin Abi Talib alaihi salam. Ta wannan ɓarayi na saban sai ke zuwa. Wannan usura mai albarka ta Shiraziya, wadda ta shahara da ilimi da takwa da aiki nagari da jihadi akan hanyar Allah, wadda a tsawon ƙarni guda biyu kamar sa wajen shekara 200 an samu mayya-mayyan jigajigan malamai sun ɓuɓɓugo waɗanda suke maraji'an taƙalidi da waɗanda suke jagorori a cikin addinin musulunci. Wannan usura ta rabu an santa da yawan ilimi da kyawawan halaye, kamar yadda aka san su da cewa sun ƙara faɗaɗa fikira, sun ƙara faɗaɗa fikira, sun zo da gudunmuwa babba a janibobi daban-daban a duniyan Hausa, wadda sun ba da gudunmuwan da babu wanda isa ya yi inkari ko ya yi musu na irin wannan gudunmuwa da suka ba da a Hausa a tsawon shekaru da ba su kasa ma ƙarni biyu ba. Kuma har yau wannan gidan yana nan da jigajigan malamai, rugumin ɗin mushkilan da suke fuskanta na karon baccan ƙarhe da wata siyasa ƙwaƙƙwara mai ƙarfin tsiya wadda take muhawalan ƙada'i akan wannan gida ilamiyan. Ilamiyan ake buƙatan a murƙushe wannan gida ɗin. Amma alhamdulillah, kamar yadda ake cewa bayu suna kare wasu mutane ne, ‘ya'ya suna kare fikira ne. Shi wanda ke bawa yana kare shaksiya ne, wannan shaksiya kuma kowane ko me aikinta ko me kuskurenta bai dame shi ba, domin shi a ɗabi'a bawa ne. Ɗa shi ko yana kare fikira ne ba tare da la'akari da wake da wannan fikira ba. Alhamdulillah, yarfe na siyasa zamani ya matso da wannan gida a yau. Sunansa in an ambaci Shiraziya to ana gane su da 'yan shi'an London, wanda hakan waɗannan masu kuskure suna ganin cewa da haka za su yi ƙada'i akan wannan marja'iyya. Amma kamar abin da muke faɗa, ta Allah ba tasu ba. Waɗanda suke ƙwaƙwalensu ‘yantattu ne, waɗanda suke ‘ya'ya a tunani, suna bin gaskiya komi wahalanta komi ƙuncinta, duk yadda aka jahilce ta, kamar yadda Amirul Mu'minin Ali alayhi salam yake cewa annasu a'da'u ma jahilu, mutane maƙiya ne ga abin da suka jahilta. Yadda Banu Umayya suka yi walawala da ƙwaƙwalen mutane a baya, har al'umma ta kashe Fadima Zahara, har al'umma ta dinga ɗaukan takobi tana yaƙan ɗiyan manzan Allah, shine abin da ke faruwa a yau. Ba za mu ce za mu gansar da ku ba, ko muna iya fahimtar da kuwa, ba za mu iya ba. Amirul Mu'minina Khaikalul Qadasa Mahirul Mimbar Asadullahi Al-Ghalib Khaidarul Karrar Yadullahi Allazi fawqa aydihim Annabawul Azim yake cewa kaifa asma'u man asamat khussaiha, ya zan iya ji yadda wanda ƙara da hargowa ta kurunta shi. Wa'inda suka yi nisa, hayaniya na maƙaryata maɓarnata, ya ce kunnuwansu ba ma iya shiryan da su, amma saƙonmu kullum gare su, babu mai iya raba mu da manhajinmu. Wannan shine saƙon da muke iya izawa ga kowa da dare da rana, kowane mutum ya sa wannan a hankalinsa. Ba wanda ya raba mu da manhajinmu, ba wanda ya raba mu da marja'inmu. Ya muna daidai a ɗan London. Haka za mu ci gaba, shi hujja ne gare mu a ranar ƙiyama a gaban Allah subhanahu wata'ala, wanda shi ne muka riƙa tsaninmu na ibada. Saboda haka za mu soma wannan da inayan Allah subhanahu wata'ala, kuma in mun tayar da injin to insha Allah sai lokacin da Muka sauke wannan littafin ko wannan risala amaliya. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala, ina tawassuli ga da hijabin Fadima Zahara salamullahi alaiha, Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa muna wannan muhimmati ɗin da muka ɗauka, ya agaza muna dan ba za ni iya ba, ya taimaka mini dan guzuri na kaɗan ne, kuma hanyar mai nisa ce, amma duk abin da yake na Allah ne, to abin ba namu ba ne. Kuma mu mun tabbatar da cewa ababu wanda ke faruwa, nasarorinmu a yau ba daga gare mu ba ne, wani aiki ne na Allah, kuma wan Allah ɗin nan yana nan baya gushewa. To gare shi muka dogara, ba ma da ƙarfi, ba ma da dubara, ba ma da iyawa, sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya muna. Mun sa Allah ya zamo jagora ga al'amarinmu, ya kuma ba mu kariya ga duk maƙiyanmu waɗanda sun fi ƙarfinmu, sun fi mu komai ɗin, amma dai mun san ba su fi ƙarfin Allah ba. To muna kamun ƙafa ga Allah subhanahu wata'ala da alfarman ƙyauren Fadima Zahara, wanda tsinanne Umar bin Al-Khattabi ya karya, ya kare mar awaza. Allah, dan alfarman wannan ƙyauren ka zamo garkuwa gare mu ga maƙiyanmu, ba ma iyawa ya Allah. A wannan risala ɗin karatun zai yi nisa, saboda risala ce wadda farida ce a nau'inta. Me yasa muka ce farida ce a nau'inta? Sayyidul Maraje a lokacin da zai rubuta risala amaliyansa, abin da aka al'adanta maraji'ai suna buɗa risala amaliya ne da babu taqlid, suna zuwa ne kai tsaye zuwa ga babu na taqlidi. Amma Sayyidul Maraji sai da ya fara da fiqhul akbar, ma'ana sai da ya fara magana akan tauhidi, ya zo magana akan nubuwa, bayan da ya ƙarasa da abin da ya shafi usuluddin, ya gangara zuwa magana akan alƙur'ani, kuma ya tsawaita akan maganan alƙur'ani da fada'il ɗin karatun ƙur'ani da matsayin ƙur'ani da amfanin ƙur'ani duniya da lahira, ya tsawaita. Sannan ya cira ta zuwa ga tarihin a'imma, amincin Allah a kansu. Bayan da Sayyidul Maraji'i ya ƙare magana akan a'imma, amincin Allah ya tabbata a kansu, a afuwan ma'asumai, amincin Allah ya tabbata a kansu, su 14. Sannan kuma Sayyidul Maraji ya cira ta zuwa ga haska fitila akan abin da ake kira musulunci. Daga ciki ya faɗi ra'ayoyinsa akan janibobi daban-daban na musulunci, na kan ita daula kanta, baitulmal, bankin musulunci, gidan kurkuku, da duk abin da ya kama da irin wa'annan abubuwa. Sayyidul Maraje ya haska fitila akan mahangansa da matsayin addini akan wa'annan abubuwa. Bayan da Sayyidul Maraje ya yi wannan, ya koma magana kan al-akhlaq. A nan ma ya tsawaita akan magana akhlaq, ya lissafa adadin abubuwan da a haram, ya lissafa abubuwan da an makaruhi, ya lissafa ababuwan da halas. Littafi ne ko risala ce wadda take ta daban a nau'inta, ta daban a nau'inta. To a cikin wannan shimfiɗan ba mu sani ba zama nawa za mu iya yi, saboda haka sai dai mu nemi taimakon Allah ya gwada muna ran da za mu ƙarasa, har yau mu shiga babi na taƙalidi, har mu ga ran da muka zo ƙarshen wannan risala ɗin da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. A muƙaddima ɗin da Sayyidul Maraji'i ya fara buɗa risala amaliyansa da ita, wadda ake kira Masailul Islamiyya, ya soma da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, yabo ya tabbata ga Allah mai renon talikai. Wassalatu wassalam, salati ko tsira da aminci su tabbata ala ashrafil khalqi ajma'in, Akan mafi ɗaukakan halittu gaba ɗaya, shine Muhammadin Mustafa, Muhammad abin zaɓi, wa itiratihi tahirin, da tsatsansa ɗarkaka, walla'anatu da'ima, da tsinuwa dawwamamma, ala a'da'ihim, akan maƙiyansu, ajma'in, baki ɗaya. Wa ba'd, bayan wannan, Sayyidul Maraji ya ce yanbaghi li kulli insanin muslimin, ya kamata ga dukkanin mutum musulmi, Allah yaktafi min al-islam bil ism wahada, kada ya zama ya isu daga musulunci da suna kawai. Mana ya kamata ga kowane mutum musulmi kada ya isu kawai da sunan musulmi ne ni. Wa min alqur'ani bil qira'a, ya kamata ga duk musulmi kada ya isu kawai da karatun alqur'ani ba tare ɗabbaka alqur'ani da tadabburi a cikin alqur'ani ba. Warrasam, ya kamata ga duk musulmi kada ya taƙaitu kawai da zanen ƙur'ani, karanta shi da zane ne fa hasab kawai. Ya ce innama, a taƙaice, ya duru bihi, yana kamata ga musulmi an ya amala bil islam, ya yi aiki da musulunci, ba kawai ya ɗauki sunan ne musulmi ba, a ya dinga aiki da musulunci. Wa yutabbiqu ahkamal qur'an, ya ɗabbaka hukunce-hukuncen alƙur'ani, fi kulli hayatihi, a cikin dukkanin rayuwansa, wa fi jami'i shu'unihi, da dukkanin sha'anin rayuwansa, alfardiya, ta shi kaɗai ce wannan sha'anin, wal ijtima'iyya, ko ta al'umma ce, wal iqtisadiyya, ko ta tattalin arziki, wa siyasiyya, ko rayuwansa na siyasa, duka wayannan, wa ghairi zalika, da wani wannan. Sayyidul Maraji ya ce mutum ya dinga ɗabbaka musulunci hatta ya kuna musliman bi ma'anar kalima. Ka yi haka har ka zamo musulmi da ma'anan kalima, sa'idan hani'an fi duniya wal sa'idan khani'an fi duniya wa fa'izan na'iman fil akhirah. Ka zamo mai arziki, hani'an, wanda ke cikin natsuwa a nan rayuwanka na duniya, kana mai jin daɗi. Sannan fa'izan na'iman, ka zamo mai rabanta wanda ke cikin ni'ima, fil akhira, a ranar ƙiyama. Wa min al ma'lum, Sayyidul Maraji a'la Allahu maqamahu ya ce yana daga abin sani na sa'ada fi duniya, lalle arzitta a duniya, mutum ya zama ya arzitta, wal fawz fil akhirah, da rabbanta a ranar ƙiyama, ya mutum ya zo ran ƙiyama ya zama ya rabbanta, la ta'ati bil ism faqat, hakan baya zo wa mutum da sunan ni musulmi ne kawai. Wala tatawaffar bil iddia fa hasab, baya cika da iddi'ai kawai. A wannan tsohon bugun akwai kuskure a wannan kalman, domin a nan a maɗiba'a sun rubuta illar du'a fa hasab a bil iddi'a. A wannan ɗaba'in an gyara wannan khata'ul maɗaba'a. Za mu ga cewa da ina karantawa a wannan tsohon ɗaba'in ne, amma wannan sabon an gyara wannan khata'ul maɗaba'a a nan cewa la tatawaffar bil iddi'a fa hasab, amma a nan la tatawaffaru illa du'a fa hasab. Wannan khata ne na matsaba'a. Yace wa innama, a taƙaice, allazi ya'ti biha wa yuwaffaraha ala al-insan al-muslim, a taƙaice abin da yake zuwa da arziki Abin da ke kawo rabo ranar kiyama kuma ya cika arziki da rabo ga ɗan adam duniya da lahira akan mutum musulmi, huwa ba'da al-i'tiqadi rasih. Sayyidul Maraji ala Allah maqamahu yace shine bayan itiqadi ar-rasikh, tabbatacce, bi usuli dinil islami, bayan itiqadi tabbatacce da asali na addinin musulunci, wa aqaidihi alhiqa, bayan imani da itiqadi tabbatacce da aƙidodin musulunci na gaskiya. To abinda ake buƙata gare ka, al'amal bi ta'alim al-islam ar-raqiyya, kayi aiki da koyarwar musulunci madaukaka, wanda koyarwa addini koyarwa ce madaukakiya, wa tatbiq li ahkamil qur'an, kazan kana ɗabbaka hukunce-hukunce alqur'ani a taqdimiyya a sa'iba, gabatarwa take daidai, yazan kana gabatarwa wanda yi muwafaqa da koyarwa na addini din. Min huna, daga nan ne ma dama ɗan adam yana so ya zama yayi arziki a duniya, ya rabbanta a lahira. Sayyidul Maraji ce ya takhattama ala kulli muslim, yake zamowa cilas akan dukkanin musulmi. Yuhibbu an ya'isha sa'idan hani'an fi dunya, ya wajaba ga dukkanin musulmin da yake so ya rayu yana mai arziki, yana mai jin daɗi a duniya, wa yuwaddu an yakuna fa'izan na'iman fil akhirah, kuma ya zama yana son ya zamo wanda zai rabbanta mani'imci a ranar kiyama. Ya ce wa kulluna yuhibbu zalika wa yuwadduhu, dukkaninmu yana son haka, yana ƙaunar haka, ba wanda bai son haka. To iya lamari haka ne, sai Sayyidul Maraji ya ce as-sa'yu fi ta'limil aqaid al-islamiyya al-hiqa, mutum yayi sa'ayi, yayi aiki, yayi wani motsi a wajen koyo ta'allumul aqaid, koyon aqidu na musulunci na gaskiya, wa ta'arruf ala ta'alimil islam, da sanarwa akan koyarwar musulunci al'aliya madaukakiya, wal wuquf ala ahkamil qur'an, da tsayawa akan hukunce-hukunce alqur'ani arraqiya madaukakiya, summa al-i'tiqadu rasi bil aqaid, sannan mutum ya zama yana da itiqadi tabbatacce a cikin aqidu. Waɗansu sun shigo shi'a amma a bakin ƙofa suka tsaya, ba su je can ƙurya ba. Huduran mu a yau, idan ka shiga shi'a, in ka tafi can ƙurya sai a canza ma suna, za a kira ka ɗan London ko ɗan kwangila da abin da ya kama da wannan. Dan me? Kai ɗan shi'a ne wanda ba bakin ƙofa ya tsaya ba, ƙurya ka shiga, ka zan ba wahabiyya shi'a, ka zan ɗan salafiyyan shi'a. Amma wayanda ke shanawa waɗanda ake yayi a yau, su ne suka zo a shi'a suka tsaya a bakin ƙofa, suke faɗa a ji, suke da komai, suke da dama su shigar da kai shi'a in sun ga dama, ko su fitar da kai su ba Ingila kai in sun ga dama. Don a bakin ƙofa suka tsaya, wucewa ta ɗarruf ne, irhab, ta'addanci ne. Sayyidul Maraji a'lallahu maqamahu yake cewa mutum ya zaina da itiqadi ar-rasikh, tabbataccen itiqadi wanda shubha ba ta girgiza shi, wal amal ad-da'ib, da aiki na tuttut koyaushe, bi ta'alimil islam, da koyarwa na musulunci, wata ɗabi'a al-kamil, da ɗabbaƙawa cikakka, li ahkamil qur'an, ga hukunce-hukunce alqur'ani, hatta najma, har ya zama mun haɗa bainal ism wal musamma, ya zama mun haɗa suna da abin ambato, ya zama mu karan mu musulmi ne kuma musuluncin yana tare da mu, ba a'a mu musulmi bane wayanda amma musuluncin bai tare da mu. Fanakuna muslimin, sai mu zamo musulmi, wa tatbiq alkam, mu zamo musulmi mardiyin, Waɗanda suke yardaddu inda Allah ta'ala, gun Allah maɗaukakin sarki, wa inda rasulihi, da gun manzansa sallallahu alaihi wa sallama, wa inda ahli baitin rasuli al-ma'sumin alaihi salam. Mu zamo yardaddu da kuma gun iyalan gidan annabi, jekadan Allah, al-ma'sumin, wanda suke abin tsarewa, ma'asumai, amincin Allah a kansu. Nakuna mina su'ada, sai mu zamo daga wanda suka arzita ko wanda suka zamo masu arziki fi duniya, a nan duniya, wal fa'izina fil akhirah, kuma waɗanda suka rabbanta a ranar kiyama. Sayyidul Maraji a'la Allahu maqamahu ya ce, wa huna tamhidan li bayani ma yajibu ala kulli muslimin ma'rifatihi. Anan akwai shimfiɗa wadda za mu yi, wadda yake wajibi ne duk musulmi ya san wannan. Da kafin ya je wa risala amaliyansa zai yi shimfiɗa. Wannan shimfiɗa ba za a yi karatutuka da yawa a ciki. Fi hazal majal, a wannan zagayen, naqulu, muna cewa bi talkhis, da talkhis a takaitawa, wal ijaz, da takaitawa, ma yali, za mu faɗi abin da ke tafi, abin da ke biyowa. Yace inna ta'alima al'aliya lil islam, lalle koyarwa madaukakiya ta musulunci, wal ahkam arraqiyya lil qur'an, da hukunce hukunce madaukaka na alqur'ani, tanqasimu bi khulasa ila salasi aqsami taliya, tana rabuwa, in muka da tsakanowa, in muka dan tsakano wani abu daga cikin, ta rabu zuwa rabo ko ta kasu zuwa kaso ƙwara uku taliya masu biyowa. Sai Sayyidul Maraji ya zo a ƙarƙashin nomba, a bayan nomba ɗaya, ya ce usuluddin. Duk wayannan maganganu da muka yi na koyarwar musulunci maɗaukakiya, na ɗaya akwai usuluddin, na biyu furu'uddin, rassan addini, na uku al-akhlaq wal adab al-islamiyya, akwai ɗabi'u da ladubba na musulunci. Wayannan abubuwa ƙwara uku gaba ɗaya musulunci ya tattaru ne a cikin wannan wurare gaba ɗaya. Kuma wannan risala amaliyan za ta tauna wayannan abubuwan gaba ɗaya da inaya Allah. Sai Sayyidul Maraji yake cewa a'la lahu maqamu, faman itaqada bi usulid din, duk wanda ya itiqadi da asalin addini, wa amila bi furu'ihi, yayi aiki da rassan addini, bayan su waɗance ya itikadi da shi asalin addini, itikadi yake da shi, yayi itikadi da sai yayi aiki da rassansa, wata zayyana bi akhlaqihi, sai kuma yayi kawa da ɗabi'u na musulunci, wa adabihi, yayi kawa da ladubban musulunci, sa'ada fiddaraini, sa'ida fiddaraini, ya arzutta a gidaje guda biyu, ma'ana a duniya zai arzita kuma a lahira ma ya arzita. Warabiha nash'ataini, kuma ya ribanci tasowa guda biyu, a rayuwansa na duniya ya ci riba, ƙiyama ya ci riba. Wa asha sa'idan, kuma ya rayu mai arziki, wa mata mahmudan, wanda yayi haka ya mutu abin yabo. Wa ilaikumul ana bayanan mujizan. Sai Sayyidul Maraji ya ce yanzu kam ga wani bayani nan takaitacce zuwa gare ku, likulli min hazihi al-aqsami asalasa, ga kowane ɗai daga waɗannan kaso ƙwara uku na usuluddin, furu'uddin da al-akhlaq wal adab al-islamiyya. Sai Sayyidul Maraji a'la lahu maqamahu ya ce al-qism al-awwal, kaso na farko, usuluddin, asalin addini. Sayyidul Maraji zai soma muna bayani akan usuluddin, wanda ke wajibi ga kowane ya yi itikadi da shi. Yace usuluddin khamsatun, usuluddin kwara biyar ne, abubuwa ne guda biyar, su ne asalin addini. Na ɗaya, a tauhid, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya zan ba ka yi wa Allah matari, ba ka yi wa Allah shirki. Na biyu, al'adal, yadda da itikadi da Allah adili ne. Wannan yasa ana kiran Shi'a da Mu'tazila al'adliya, waɗanda suka adiltan da Allah cewa Allah baya zalunci, aksin irin wannan aƙida ta ɓata ta Ash'ariyya. Na uku, annubuwa. Annabta yana daga cikin usuluddin na abinda za ka yi itikadi da shi cewa Allah yana da annabawa, da kuma itikadin da za ka yi da sifofin da ke ɗamfarwa ga annabawa da abin da ya koru ga annabawa. Abu na huɗu wanda a nan ne al-mukhalifun suka ɓace kanshi za su je wuta shine al-imama, al-imamiyya. Al-imama, kai itikadi da bayan annabawa akwai imamanci. Wannan imamancin ba Abubakar ba ne, ba Umar ba ne, ba Usman ba ne, la'natullahi alaihim, ba su ba ne. Wannan imamancin yana farawa ne daga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam zuwa ga Imamu Hassan al-Mujtaba salamullahi alaihi, zuwa ga Imamu Hussein alaihi salam, har ya zuwa Imamu al-Hujja ajjalallahu farajahu sharif. Bayan wannan itikadi, abu na biyar shine al-mi'ad, al-qiyama. Yanzu kana da itikadi da cewa bayan mutuwa akwai wata rayuwa, a wannan rayuwa akwai sakamako, akwai sakamako na lada, akwai kuma azaba. Ma'ana wanda ya yi abin da Allah ya ce mai zai samu aljanna, wanda kuma ya saba ma Allah, in Allah ya so zai shigar da shi wuta, in ya ga dama zai yafe masa. Wayannan ababuwa ƙwara biyar a mahangan Shi'a su ne abin da ake kira usuluddin al-khamsatun, asalin addini ƙwara biyar. Yanzu za mu shiga a wajen rarrabewa akan waɗannan maganganun na usuluddin. Na ɗaya, at-tauhid. At-tauhid shine kaɗaita Allah. Yace wa huwa an ya'rifa al-insan. Tauhidi shine mutum ya sani anna lil kauni ilahan khalaqahu. Lalle wannan duniya da abin da ke cikinta, inda ka zo da inda baka zo ba, inda ka sani da inda baka sani ba, shina da wani abin bauta da ya halitta. Ba haka kawai ta zo ba suddan, la, tana da wani mahalicin da ya halicce ta, ko da baka gan shi ba, baka lasa shi ba, baka shaƙe shi ba, baka ji shi ba, baka taɓa shi ba. Ya zan kana da itikadi da cewa wannan kauni ɗin tana da wani abin bauta wanda ya halicce shi. Wa aujadahu min adamin, min al'adam, cewa akwai wani abin bauta da ya samar da halittu daga rashi. Da ba mu, ba komai, ba kowa sai zatin Allah. To ka yadda cewa akwai abin da ya samar da halittu daga rashi. Wa biyadihi kulli shay, kuma komi a hannun Allah yake. Fal khalqu war rizqu wal ita, kaga halitta da azzitawa da badawa da hanawa, wal imata da kashewa, wal ihya da rayawa, wasikha da ba da lahiya, wal mard da rashin lafiya, kulluha ta iradatihi. Kai itiqadi duk wa'annan abubuwa suna ƙarƙashin nufin Allah. Allah ne in ya so ya halitta, in ya so ya arzita, in ya so ya ba da, in ya so ya hana, in ya so ya kashe, in ya so ya raya, in ya so ya ba da lafiya, in ya so ya saka rashin lafiya. Duk wannan yana ƙarƙashin mai iradansa. Sai Sayyidul Maraji yake cewa, ake istishhad da faɗan Allah, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. A taƙaice al'amarin Allah in ya so abu, in ya nufi abu, afwan, in ya nufi abu, yana ce ma wannan abin ne kasance, sai abin ya kasance. Khalas. Sai Sayyidul Maraji yake cewa ala lahu maqamahu wa dalilu ala wujudillahi ta'ala. Dalili ko hujja akan samuwar Allah, dan ba mu gan shi ba. Yace ma nara min as-sama wa ma fiha, abinda muke gani daga na sama da abinda ke cikin sama, min ash-shamsi al-mudhi'a, na rana mai haskawa, wal qamar al-munir, da wata mai haske, wan nujum az-zawahir, da tauraru masu haske, wa sahab wal riyah wal matar, da giragizai da iska da ruwa, wa min al-ard, da ƙasa, wa ma fiha, da abin da ke cikin ƙasa, min al-bikhar, na daga gulabe, wal anhar, da ƙoramu, wasimar, da yayin itatuwa, wal ashjar, da bishiyoyi, wal ma'adin, da ma'adinan da ke ƙarƙashin ƙasa, al-muhtaliba, daban-daban, as-samina, masu tsada, ka zahabi, kamar zinari, wal fidda, da azurfa, wa zumrat, da zumrat, wa ghairi zalika, da wani wannan, ya nuna muna akwai Allah. Domin duk mai hankali ya san wa'yanga abubuwa ba aikin federal government bane. Babu wata gwamnati wadda za ta iya tanadan injiniyoyi na mutane ko aljannu da za su iya me samar da irin wannan gina kyakkyawa ga wannan duniyar ta yi daidai da halittu. Ba wanda ya isa. Duk injiniyarin duniyar nan ya yi kaɗan, ba zai iya ba. To Sayyidul Maraji yake cewa dalili akan samuwar Allah, ko ba mu gan shi ba, ba mu ji shi ba, ba mu iya shaƙa shi ba, ba mu iya lasa shi ba, ba mu iya taɓa shi ba, wa'annan dalilai ɗin suna nuna muna akwai mahalicci ga wayannan halittu ne, ba haka suka samar da kansu ba. Wa min asnafil hayawanat, yace daga nau'i nau'i na dabbobi ma yana nuna muna akwai Allah, dalili ne akan akwai Allah. Yace at-ta'ira fil fada, tsuntsu a farfajiya sama, wannan tsuntsuwar, wasabiha fil ma, afwan, da halitta mai nutso, fil ma'i, a cikin ruwa, wal mashiya, da wadda ke tafiya, ala wajhil ard, akan doron ƙasa, bi ashkalin mutanawwi'atin, da shakal ko kama kama nau'i daban-daban, wasawacin mutabayinatin, da nau'o da saututuka wa'in suke tabayini da juna, sautin wannan ya saba mana wannan, wa hujum mutashabiha, da hujum ɗinsu wanda yake hajam ɗinsu wanda ya ci karo da juna, wannan sirare, wannan jibgege, wannan mai tsawo, wannan gajere, wa ghair, da wani wannan, wa ghairi mutashabiha, da wanda ba ta kama da juna. Duk wayannan halittu da Allah ya halitta da wannan ashkal da hajami mabambanci ya nuna muna ba su ne suka yi kansu ba, mu muka yi kanmu ba. Ba kai ne ka ga dama ba ka halicci kanka dan adam, aljani ba shi ne ga dama ba ya halicci kansa aljani, haka sanuwa bai ta ga dama ba ta yi kanta nagge, da dai abin da ya kama da wanda abin da ka sani, dole akwai mahaliccin da ya halicce su ko ba mu gansa ba. Wal insan al-ajib, Sayyidul Maraji ya ce da ɗan adam mai ban mamaki, domin halittar ɗan adam kaɗai ta isa ɗan adam ya sallama wa Allah, ya yarda cewa halittarsa aka yi ba shi samar da kansa ba. Rigingimu da aka haɗa a cikin ɗan adam, aldat da aka haɗa a cikin ɗan adam kaɗai ya isa ya gane cewa Allah ne ya halicce sa, ko kuma yana da abin da yana da wanda ya halicce sa ba shi samar da kansa ba, kuma ya isa ya gane akwai Allah. A cikin ɗan adam an haɗa abu mai taushi sosai da abin da yake da tsauri, aka haɗa sanyi Da zahi, aka ba shi gani da kitse, yana magana da nama, yana ji da ƙashi, aka ba shi ƙwaƙwalwar da duk sakan tana naɗan bayanai kuma ba ta cika. Duk sakan kana naɗan, tun da ƙwaƙwalwanka ya fara aiki, zuciyanka ya fara aiki, naɗan bayanai kake yi kana taskancewa, amma ba ta cika. Sai Sayyidul Maraji a'la Allahu maqamahu ya ce wal insanu al-ajib, da ɗan adam mai ban mamaki, al-mushtamil ala al-hawas, wanda ya tattaru akan hawasi. Hawas su ne kafafen da ɗan adam yake samun ilimi a cikinsu: gani, shaƙa, lasa, ji ko taɓawa. Wayannan alkhawas ƙwara biyar, duk abin da ɗan adam yake iya sani a ƙarƙashin su yake iya ilmanta da su, Allahumma sai abin da ya zo mai ta hanyar tajariba ko wahayi da abin da ya kama da wannan. Sai Sayyidul Maraji yake cewa mina sam'i wal basari wal shammi wal zauqi wal lamsi wal hajas. Na daga ma'ana ya tattaru akan khawas na abin da ya shafi ji da gani da shaƙa da ɗanɗanawa da taɓawa da ji, alal jaware, abin da shu'ur ɗin da ɗan adam jin da yake yi a cikin gaɓuɓuwansa. Min al'ain wal udhun, na daga ijiya da kunya, da wal lisan da halshe, wal qalb da zuciya, wal yadi da hannu, wal rajul da cinya, wasikha wa suqum da lahiya da rashin lafiya, wal rida wal ghadab, da jin da yake ya yadda da kuma yadda yake wani lokaci da yayi fushi, wal huzn wal farah, da bakin cikin da yake haɗuwa da shi wasu lokuta da kuma murna a wani lokaci, wa ghairiha da waninta. Kullu zalika dalilun. Sayyidul Maraji ya ce duk wannan dalili ne ala ilahin hakimin alimin, akan cewa akwai wani abin bauta mai hikima masani, na ataqidu bihi, da muke itikadi da shi, wa na'buduhu, muke bauta masa, wa nastamiddu minhu, muke neman agaji da taimako daga gare shi, al'auna da agaji, wa natawakkalu alaihi, kuma muke tawakkali a kansa. Wannan shine kaso na ɗaya, ko daga cikin kaso na ɗaya na abin da ya shafi a usuluddini, daga ciki bayani akan tauhidi, wanda in Allah ya samu na raye a zama na biyu za mu tashi inda Sayyidul Maraji yake cewa Allahu ta'ala wa sifatul jamal, Allah madaukakin sarki da sifofi na kyawo da inayan Allah, shine inda za mu tashi a karatu na biyu, wanda dama za mu dinga ɗaukansa tsawon sa'a ɗaya ɗaya ne, kuma ga ya sa'an ya cika. Insha Allah a nan za mu dakata, sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna muna zama na biyu, wanda kuma kasantuwan karatun yana da yawa ba za mu haddade mai rana ko lokaci ba. A sanadin dama ya samu insha Allah za mu fitar da sanarwa ɗin ta gaggawa, sai mu karanta domin mu ga cewa mun kai ƙarshen wannan risala amaliya, saboda mabukata sun ƙagu su dinga ko su ji daga fassaran wannan risala amaliya ta wannan fitaccen marja'i, wannan gagarabadan marja'i wanda ya tsaya kyam akan turban Ahlul Baiti nubuwa, wanda ake muhawalan canza ma shi'a ƙwayoyin halitta, amma ya tsaya kyam akan shi'anci na gaskiya ingantacce ba na siyasa ba. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira faman sha'a tazala rabbi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Ila liqal jadid ahbab rasulillah, sai mun sake haɗuwa da ku a halka na biyu insha Allah. Fi amanillah.